Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanan labarai.
To baba, jami'an gwamnatin Ukraine sun ce wani hari da Rasha ta kai ta sama ya kashe mutane akalla bakwai tare da raunata wasu 60 a birnin Lviv na yammacin ƙasar. Mambobin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana damuwarsu kan kasa cimma yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma musayar waɗanda ke tsare. Sannan Amurka ta ƙaƙaba ma wasu mutane da kamfanoni masu alaƙa da Rasha takunkuma tare da ɗaukar ƙarin matakai kansu saboda zargin aikata leƙen asiri da shishigi a shirin zaɓen Amurka.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa taron da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Forum ta shirya ya yi taron ya yi ittifaki cewa matsalar shugabanci ne ta musabbaban wato matsalolin da ake fama da su a Najeriya.
Ya kamata mu sake haɗa kanmu yadda arewa yanzu ta shiga halin kakanikayi, ana kaci sarakuna, ana fasa gidaje. Yanzu a arewa ba a jin maganar malamai, ba a jin maganar sarakuna. To idan mu ma muka zo ba a jin maganar, haka ta rushe.
A cikin shirin za a ji kuma cewa wato za a ji martani da masana ke yi akan kalaman babban ɗan kasuwan nan na Amurka Bill Gates ya yi akan ƙarancin haraji da Najeriya ke tattarawa don ayyukan ci gaba.
Duk wani gida, katoton gida wanda ake kira mansion, duplex da sauransu, ana biyan haraji. To kuma abin takaici a Najeriya shine duk waɗannan manya-manyan mutanen masu manya-manyan gidajen sun fi ƙarfin biya. Su doka kusan ba ta kansa a Najeriya.
Kamar kowace safiya Alhamis, yau ma muna tafe da shirin Domin Iyali na Alheri Grace Abdu, wanda har yau shirin na ci gaba da nazari akan dokar kare ƙananan yara da aka aminta da ita a Najeriya shekaru 20 da suka gabata. Amma yanzu bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
To assalamu alaikum masu saurare a labaran. Jami'an gwamnatin Ukraine jiya Laraba sun ce wani hari da Rasha ta kai ta sama ya kashe mutane akalla bakwai tare da raunata wasu 60 a birnin Lviv na yammacin ƙasar, wanda kafin nan Rasha bata cika auna shi a hare-hare ba, kuma yana da tazarar ɗaruruwan kilomitoci daga fagen daga. Magajin garin Lviv, Andriy Sadovyi, ya faɗa a wani bidiyon da aka saka a kafar Telegram cewa harin ya ruguza wani gini sannan ya lalata wasu abubuwa sama da 50, ciki har da makarantu da gidajen kwana. Daga cikin mamatan har da wasu huɗu 'yan gida ɗaya, wato wata mace da 'ya'yanta uku, da ta yadda ma mahaifinsu ne kaɗai ya rayu. Ba za mu yafe ma abokan gaba ba kuma za mu ɗau fansa, a cewar Sadovyi ta kafar Telegram. Ya ƙara da cewa sai mun sa su san yadda lahira take tun suna da rai. Mambobin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana damuwarsu jiya Laraba kan kasa cimma yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas ta tsagaita wuta da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su, a daidai lokacin da ake alhinin kisan 'yan Isra'ila shida da aka yi garkuwa da su, da kuma ƙara tsanani da tashin hankali ke yi a yammacin kogin Jordan. Akwai alamar ɓacin rai a faɗin duniya, akwai ɓacin rai a Falasɗinu na cewa al'ummar duniya ta kasa kare su, a cewar jakadan Slovenia Samuel Zobar, wanda tawagarsa ce ke riƙe da mukamin karɓa-karɓa na shugaban kwamitin sulhu na wannan wata. Ya ƙara da cewa akwai ɓacin rai a kan titunan Isra'ila kan cewa ana ci gaba da riƙe mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Akwai kuma ɓacin rai tattare da al'ummar duniya kan cewa yaƙin bai kawo ƙarshe ba. A yayin taron wanda Isra'ila ta buƙaci a yi kan kashe mutane shida da Hamas ta yi daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su, waɗanda aka samu gawarwakinsu ranar Asabar. Azabar ya tunatar da kwamitin mai mambobin ƙasashe 15 cewa aikinsu ne su matsa a cimma zaman lafiya. A halin da ake ciki kuma, Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya kare wato shawarar da gwamnatinsa ta yanke ta dakatar da tura wasu nau'ukan makaman yaƙi zuwa Isra'ila jiya Laraba. Yana mai cewa matakin ya zama wajibi don shine biyayya ga dokar ƙasa da ƙasa. Muna masu matuƙar amincewa da halalcin Isra'ila, sannan muna goyon bayan 'yancinsu na kare kai. Hasali ma, Mun taka rawa wajen ganin ta iya kare kanta ɗin. To amma game da abin da ya shafi damar mallakar wasu nau'ukan makamai, wannan ba batun Isra'ila ba ne, tsari ne da ya shafi dukkan nau'ukan lasisin mallaka da ya kamata a yi nazari a kansu. Ko dai mu zama masu kiyaye dokar ƙasa da ƙasa ko akasin haka, hujjar mu kwakwara ce, saboda kawai mun kiyaye dokar ƙasa da ƙasa. Abinda Starmer ya gaya ma 'yan majalisa kenan. Isra'ila ta yi matuƙar caccakar wannan matakin, kuma ta ce zai ƙarfafa gwiwar mayaƙan Hamas ne kawai a Gaza.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Ganin yadda matsalar tsaro da tsadar rayuwa ke ƙara tsanani a Najeriya ya sa ƙungiyar tuntuba ta Arewa Forum ACF, ƙungiyar ta kira taron dukkanin masu ruwa da tsakiya arewacin Najeriya don ɗaukar matsaya akan yadda za a magance matsalolin da ya addabi yankin baki ɗaya. Taron dai ya sami halartar tsofaffin gwamnoni da ministoci da 'yan majalisar ƙasa da hafsoshin tsaro da manyan masana daga jami'o'i. Taron ya yi ittifaki cewa matsalar shugabanci da ta sababa wato matsalolin da ake fama da su a Najeriya. Daga Kaduna, wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya turo mana.
Taron da ya kwashe sama da sa'o'i 6 ana tattauna batutuwan da suka jibanci arewacin Najeriya dai ya tashi ne da matsayar cewa lallai Najeriya na cikin wani mawuyacin hali. Kuma dole ne mahukunta su ɗauki matakan gaggawa wajen magance matsalolin da ke damun wannan ƙasa. Farfesa Muhammad Tukur Baba shine kakakin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, wato ACF, da ta shirya wannan taro. Kuma shi ya yi wa manema labaru ƙarin haske game da sanarwar bayan taro.
Babban matsala a wajenmu shine rashin tsaro wadda ya shafi yankuna uku na arewa: arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Ba wani a arewa da zai ce maka ya gamsu da abubuwan da ke faruwa. Mun zauna mun yi muhawara, manya-manyan gwamnoni na da, sojoji da suka yi ritaya da kuma daga dai ko ina arewa, an zauna an yi muhawara, kuma mun yarda cewa lalle ƙasar nan tana cikin wahala. Mun yi maganan fatara da ke damun mutane da hauhawan farashin abubuwa na masaruhi, kuɗin mai da sauransu. Mun yi maganan abin da ya kamata a tashi a yi yaƙi haikan akan ilimi, akan tsaro, fatara da ke damun arewa da noma da ya kamata a mai da martabarsa.
Wasu daga cikin manyan jami'an tsaron Najeriya da suka samu halartar wannan taro, irin su Janar Halliru Akilu mai ritaya da kuma Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, sun ce matsalar tsaro a Najeriya fa ta riga ta kai matuƙa.
Gaskiya abin kunya ne abin da ke faruwa a arewa yanzu. Kowa yana cikin takaici. Yau ba ka da dama idan a Kano kake ka tashi ka ce za ka ɗan batta, in a Kaduna kake ka ce za ka je Birnin Gwari. To haka duka yawanci state din muna da sojoji din, muna da police din, amma wani lokaci babu shugabanci.
A hakikanin gaskiya, wato abin ya wuce duk yanda kake zato. Matsalar tsaro, mutane sun ɗauki nauyin kare kansu, to har ta kai ga yanzu ana sai da makamai da harsasai kamar yadda ake sai da gyada a arewacin Najeriya, wanda bai kamata ba. Kai ka sani, idan aka ba da makami, karɓo shi matsala ce.
Su kuwa tsaffin gwamnonin jihohin Nasarawa Umar Tanko Almakura da na Jigawa Ibrahim Saminu Turaki da na Kaduna Mukhtar Ramalan Yero da kuma Kabiru Ibrahim Gaya na jihar Kano cewa suke lalle akwai matsala a arewa. Amma fa kuma sun ce an fara ɗaukar matakai.
Ina ganin idan wannan taro ya ci gaba da faruwa, abubuwa da suka addabe mu, suka dame mu, da tsaro ne, tattalin arziki ne, zamantakewa ne, rayuwa ne na haɗin kai, duk za mu samu kyakkyawan alƙibla ta yadda duk wanda yake ɗan arewa zai yi murna da farin ciki da alfahari da cewa shi ɗan arewa ne.
Ya kamata mu sake haɗa kanmu yadda arewa yanzu ta shiga halin kakanika yi, ana kaci sarakuna, ana fasa gidaje. Yanzu a arewa ba a jin maganar malamai, ba a jin maganar sarakuna. So idan mu ma muka zo ba a jin maganar, haka ta rushe. Shi yasa muka ci gara mu haɗu a gyara.
Kullum an tashi ana maganar Sardauna, su Sardauna sun yi kaza, ai sun haɗa kansu ne. To yanzu ko a watsa muke, kowa shugaba ne, kowa babba ne. Saboda haka idan babu wannan shugabancin, bayan da za mu samu haɗin kai arewa. Wannan shine abin da aka tattauna, kuma za a yi kwamiti Daban-daban, kuma dukkaninmu za mu yi sabi a waɗannan kwamitoci a nemi mafita.
A shirye muke a gyara wannan matsaloli da ake ciki na yunwa, kidnapping da kashe mutane da dai abubuwa da suka damu ƙasar nan da yawa da tsadar kaya.
Kuna ji a jikin ku za a iya aje bambancin jam'iyya da ɓangaranci a tunkari wannan
matsaloli? Ba jam'iyya ba ce a nan, ba kuma kabilanci ba ne, ƙasa ce muke magana, arewa.
Ganin manyan arewacin Najeriya daga sassa daban-daban da suka halarci wannan taro na ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF da kuma irin manya-manyan batutuwan da aka tattake guri a kansu dai ya sa mahalarta wannan taro sa ran cewa za a samu sauyi arewa. Sai dai kuma abin jira a gani shine matakan da ƙungiyar ta ACF za ta iya ɗauka a kan shawarwarin da aka tattara a wurin wannan taro. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
Ta gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kai tsaye, sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryen da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, a jamhuriyar Nijar wasu kungiyoyi masu zaman kansu sun karrama jakadan Najeriya a Nijar ɗin, Alhaji Muhammad Sani, saboda abin da suka kira rawar da ya taka wajen ganin an farfado da hulɗa a tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu waɗanda suka shiga karce ƙasa biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Malam Muhammad Roja, shugaban gamayyar ƙungiyoyin da suka karrama jakadan, ya yi ma wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ƙarin bayani a wurin taron.
Mai girma ambasada bai zauna ba tsawon shekara ɗaya, kullum yana kan hanya sabida ya ga tsakanin Najeriya da Nijar an zauna lafiya. Saboda haka muka ga ya kamata a ce mun nuna mishi, kowa ya yaba da irin rawa da ya taka.
Taron da aka yi a makon jiya a Yamai a tsakanin hafsan hafsoshin Nijar da takwaransa na Najeriya na daga cikin nasarori masu nasaba da ayyukan tuntuɓar da jakadan Najeriya Muhammad Sani ya gudanar a ƙoƙarin farfado da hulɗa. Da yake karɓar lambar yabon da aka bashi, jakadan ya jaddada girman dangantakar ƙasashen biyu.
Dukkanmu a Nijar da Najeriya an haife mu ne a cikin dangantakar nan, so mu ba mu isa mu ce za mu raba ƙasashen nan biyu ba.
Ƙungiyoyin sun kuma yi amfani da wannan dama don jan hankulan shugabannin ƙasashen Nijar da Najeriya a matsayinsu na masu riƙe da lamuran mulkin al'ummomin da ke tamkar anta da jini. Ummu Salma Yahaya mamba ce a gamayyar waɗannan ƙungiyoyi.
Da Nijar kin da Najeriya in duka guda yake a wajena. Kuma kowane shugaban ƙasa duka su bin su tuna akwai ranar da ba wata inuwa sai ta Allah.
Nijar da Najeriya masu iyakar da ta haura kilomita 1,500 na da alaƙa a fannoni da dama. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Suleiman. A jiya Laraba Amurka ta auna wasu kamfanoni masu alaƙa da Rasha da ma'aikatansu da tuhume-tuhume na aikata wasu manyan laifuka da kuma takunkuma da wasu ƙarin matakai a matsayin martanin abin da jami'an gwamnatin Amurka suka kira wato take-take masu illa da zumar yin tasiri kan mutanen Amurka da kuma shafar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa.
To a gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Hamshakin ɗan kasuwan nan kuma shugaban gidauniyar Bill and Melinda Bill Gates wato ya bayyana cewa adadin haraji da ake karɓa a Najeriya bai taka kara karya ba. Bill Gates ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyi akan yadda gwamnatin tarayyar Najeriya za ta haɓaka harkar lafiya da ilimi a ƙasar a wani taro da matasa suka gudanar na North Vision da ke babban birnin tarayya Abuja. Rukayya Basha na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Amshakin ɗan kasuwan nan kuma shugaban gidauniyar Bill and Melinda Gates, Bill Gates, ya bayyana cewa adadin harajin da ake karɓa a Najeriya bai taka kara ya karya ba. Bill Gates ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyin yadda gwamnatin tarayya za ta haɓaka harkar lafiya da ilimi a ƙasar a wani taron matasa da ya gudana a babban birnin ƙasar Abuja. Bill Gates ya ƙara da cewa Najeriya ƙasa ce mai ɗauke da albarkatun ƙasar Noma kuma da ƙasar za ta yalwata albarkatunta, hakan zai sa ta kasance rukunin ƙasashe masu fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen ƙetare, ba kamar yadda yanzu take shigowa da su ba. Rulwanu Ladan ɗaya ne daga cikin masu sharhi kan lamuran yau da kullum, ya ce maganar amshakin ɗan kasuwan tana bisa hanya.
Kamar yadda hamshakin ɗan kasuwa Bill Gates ya ce, tabbas a Najeriya ana biyan haraji ba kan ka'ida ba, masu biyan haraji kaɗan ne. Dalili a nan shine mafi yawan kamfanin da ke operating a ƙasar na shafaffu da mai ne, waɗanda su ne limaman cin hanci da rashawa na ƙasar nan ko na nahiyar nan gabaki ɗaya. Kamfanin su ne suke gudanar da gwamnati, suke zaɓo mafi yawan shugabannin da suke shugabantar waɗannan ma'aikatun. Ba wani abu da za a iya yi a kansu idan har ba canza a al'amuran aka yi ba. Banga ta yaya za a yi a Najeriya a iya sa dukan kamfanin da ke operating a Najeriya su biya haraji ba, saboda kuwa lallai masu karɓar harajin su ne masu kamfanin da suke biyan harajin.
A hirarsa da Muryan Amurka, Dr. Isa Abdullahi Kashere, malami kuma masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Kashere a jihar Gombe, ya ce tabbas harajin da ake karɓa a Najeriya kankani ne idan aka kwatanta da sauran ƙasashe.
A alal hakika haraji ya yi kaɗan a Najeriya. Kuma domin an ka ɗauki ƙididdiga za ka ga ƙasashe da suka ci gaba da ma masu tasowa irin Najeriya da waɗanda ma ba su kai Najeriya ba, za ka gan ka ɗauki ma'aunin GDP na Najeriya, wato ma'aunin tattalin arziki, za ka ga kasan haraji bai fi kamar 16% ba. Akwai da yawa waɗanda ya kamata su biya harajin ma manya-manyan kamfanoni ba su biya ba. A harajojin ƙasashen nan da suke waje, duk wani gida, katoton gida wanda ake kira mansion, duplex da sauransu, ana biyan haraji. To kuma abin takaici a Najeriya shine duk waɗannan manya-manyan mutanen masu manya-manyan gidajen su sun fi ƙarfin biya. Su doka kusan ba ta kansa a Najeriya. Saboda haka talakawa ne ma za a ce su biya haraji, amma su masu manya-manyan dukiyan da ya kamata su biya harajin ba za su biya ba. Yanzu misali, idan za a shigo da manya-manyan motoci masu tsada Najeriya, su ya kamata a caji manya-manyan haraji. To amma da yake motoci ne na ministoci, na sanatoci, na manyan masu fara a cikin ƙasa, su waiving musu ma ake ɗaukewa harajin ma ba biya suke ba.
'Yan ƙasar dai na ci gaba da bayyana kokensu bisa tsadar rayuwa da suke fama da shi biyo bayan cire tallafin man fetur da kuma sabbin tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnatin tarayya. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
Ta gaida Rukayya Bashi da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Iyaye su daina matsa 'ya'yansu ko yaya sai ta kawo miji. Suna auren su sai su tafi su ba su da 'ya'ya ba san 'yan uwansa ba, kuma ita yarinya an bata cikin garari.
Su 'yan ƙasa, idan ka zo ka ce musu wannan abu doka ne, fahimtarsa shine su gana aiwatar da shi.
Mafi yawancin iyaye, hakkin da Allah ya ɗora musu na iyalinsu ba sa saukewa.
Masu saurari, Assalamu alaikum. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mu sallama da bakin da muka gayyata domin nazarin dokar kare ƙananan yara da aka amince da ita a matakin ƙasa shekaru 20 da suka shige a Najeriya, da har yanzu take ƙasa tana dabo a matakin jihohi. Yau bakin da muka gayyata sun bayyana yadda rashin kiyaye wannan doka ke tasiri tsakanin al'umma. Ga wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari da ci gaban tattaunawar.
Barista Bilkisu, ke uwa ce kuma yanayin aikin ku yana sa kuna shiga cikin gidaje da yawa. Magana nan ta maganar a saka zancen ma zancen aure a cikin wannan doka misali da barista ce iya kawo. Wani irin tasiri ta yake ganin kuma mutane musamman ku mata abin ya fi shafa kai tsaye?
Yanzu na farko, iyaye su daina matsa 'ya'yansu ko yaya sai sun ka, don akwai wasu wurare da muka je muka yi sensitization a Dala Local Government, wallahi matasan suka kawo mana koke abin da suke fama da shi a area su Kurna, su Gwamajana, sai iyaye su ce yarinya in dai ta kai munzalin aure sai ta kawo miji. Suna auren su sai su tafi su ba su da 'ya'ya ko biyu ko uku ko biyar ma, kuma ba san yan uwansa ba, kuma ita yarinya an bata cikin garari. Idan aka yi sa'a, mu masu kawo mana kesa suna nan da yawa, zaka ga wata Yan uwanta ma fa a nan, wallahi ko ta yarinya da ta zo, iyayenta ma fa a nan cikin gari suke, amma ubanta ya mutu, uwar tana aure wani wuri, mijin aka ce sai an mata aure, aka samu wani kawai aka raba mishi, ya je ya ba da yadda zai ci da ita, kawai ya ka takarda gidansu, ya ce kan shi ya haƙura. Mijin uwar ya ce shi ba zai ɗauki babban mace ba, yarin balaga, ta koma dangin ubanta. Ta dawo dangin uban, aka rasa wanda zai riƙe ta. Ta dawo ta ce min wallahi sai a gidan kakanninta, kuma duk sun mutu, sai kanwa uwar ta ce kawai take gidan. Kuma irin ta ce ita ba ta zauna da ita ba. Ta ce wallahi a lokacin ta zo min shekarar ta 2 a waje take kwana, irin tsakar gida, mura ya kama ta, irin kullum cikin mura take saboda ruwan sama da ke dukanta. Ne ta ƙoƙarin ya za mu taimaka mata. Mu matsalan mu sai dai mu baka legal advice ko mu je kotu, ba mu da finance. Wa kwanan nan nema na je Council of Ulama, na je wajen Shari'a Commission, na je wajen gaban limamai. Irin duk muna ƙoƙarin hada da kuma yan kasuwa, muna ƙoƙarin hada kyakkyawan mu'amala. Kamar aka samu irin wannan issue za a haɗu a taimaka.
Irin wannan yanayin.
So irin wannan abubuwan na tayar mana da hankali. Ko kuma kaga uba ya saki mace da 'ya'ya mata, ya ce shi ba zai ma tsaya ya musu wakilci ba.
Da haka da mafita, ke ma kina ganin cewa hukuma ta yi amfani da ƙarfinta?
Gaskiya ta yi amfani da karfinta, kuma amfani da manyan gari, manyan gari su shiga ciki, kowa ya san cewa al'umma nan tamu ce. Wannan matsalar da muke ta fama ta yara masu lalacewa fa, duk mun yi sakido mun yi shiru. Dama ce Allah ya ba mu na mu canja generation, amma idan mun ki, za mu je gaban Allah mai bayani. Sannan kuma matsalar empowering mata yana da mahimmanci, saboda idan uwa, ita uwa ta yi da ɗana ta ne, duk wuta, duk rana, duk zafi, tana tare da ɗanta. Idan ya kasance mu al'umma mun rungumi cewa za mu dinga ƙarfafa matanmu su samu sana'a ko yaya take, kuma a samu musu yadda abubuwan nan zai ci gaba, to wallahi za mu samu sauƙin wannan lamarin.
Barista Cedi, tun da mun yi magana ne akan cewa dokar nan ta Child Protection Act an samu jan kafa wajen rungumata a wasu jihohin, ciki har da Kano, sannan abin da ya sababa wannan rashin fahimtar ta. Waɗanne matakai ya kamata a bi muhimman dokoki irin waɗannan in sun taso, ya zama cewa masu ruwa da tsaki sun yi abin da ya dace domin a cika gaje su, misali?
To, ni ina ganin an ce da rashin fahimtar ta, tunda kaga a wanda mataki, a matakin su jagorori ko kuma matakin 'yan ƙasa. Su 'yan ƙasa idan ka zo ka ce musu wannan abu doka ne, fahimtarsa shine su gane aiwatar da shi. Su kuma jagorori na ƙasa idan sun ga an kawo abu maybe daga waje ko daga wanda ba su fahimta ba, sai su tara masana su fitar musu da matsaya a kai wadda ta dace da addininsu da kuma al'adarsu don kar su saba da mutanensu. Wanda aka yi kamata a ce shugabanni suna yi wannan. Kuma abin ba abu ne wanda zai ɗau wannan dogon shekarun ba, tunda yanzu kamar wannan dokar, idan ka bani ita ka ce da ni da Hajiya Bilkisu mu je mu fitan maka da me ya kamata a cire, me ya kamata a gyara, me in ka ba mu kwana 3, in Allah da za mu gama maka da ita. To bare akwai masanan da sun fi mu sani, sun fi mu gogayya, wanda ita kuma gwamnati ta fi kowa samun irin waɗannan. Duk wanda take so za ta iya jawo shi cikin ƙanƙanin lokaci a aiwatar mata. Kamar yadda na gaya maka, matsalar da muke fuskanta shine muna da jagorori masu son kansu. Yanzu ka ga dokoki nan ana ta yi a jihohin Najeriya da suka shafi sarauta. Nan da nan zaka ga an yi ta kwana 2, 3, kwana an yi an aiwatar da ita, ko ta local government, ko duk dokar da ta zo za ta ci karo da interest ɗin ɗan siyasa, zai gaggawa ya yi ta. Masani ko a ina yake. Mu a cikin profession din sai ka ga SAN sans wanda sai dai ka ga sunansa a law report, sai ka gan shi a garin ku ya zo case din da gwamnati take da interest. Ka gwamnati tana da resources ɗinta da ƙarfi da komai da ya kamata a ce ta tara masana, an ba ta ra'ayi mai kyau cikin ƙanƙanin lokaci don aiwatar da wannan doka, amma ba ta yi ba. To muna kira ga hukumomi da su riƙa mai da hankali abin da yake shi ne ya fi wa al'umma amfani fiye da abin da ba shi al'umma suka damu da shi ba.
Malam Aminu, me za ka rufe man da shi?
To, ni abin da zan rufe da shi a matsayina na uba, to na farko dai mu iyaye mu ji tsoron Allah. Tunda magana ta gundarin gaskiya, mafi yawancin iyaye hakkin da Allah ya ɗora musu na iyalinsu ba sa saukewa. Tunda mafi yawa akwai wanda ma ba sanya 'ya'yansa suke rayuwa ba. Kuma shi da amana ce Allah ya ba. Kuma duk sanda shi yaro Lokacin da ke buƙatar jin kai, yana buƙatar ka kai shi makaranta, ka kula da tarbiyyarsa, ba kai masa ba. Shi ma san da ita so.